Rana da daddare, wata rana da daddare.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani.
Habiba.
Malam.
Habiba, ya na ganki yin jigun haka? Ga share-share, ga wanke-wanke, ga sauran ayyuka na cikin gida baki yi shi ba.
Wallahi malam, ba abin da zan iya yi a gidan nan saboda ba na nutse. Zuciyata tana bani Yohanasu kaman ba ta raye, wallahi kaman ba ta duniyan nan. In ko tana raye, to tana hannun da ba shi da ba na gari ba. Ta shiga hannun miyagu.
Ya kamata Habiba ki sa zuciyarki salama. Duk halin da Yohanasu take ciki, ko mai kyau ko mara kyau, Allah ya jarabe mu ne akan mu ɗauki ƙaddara.
Don Allah malam, ka gaya mun ko mutanen nan, malamin kotun nan ya gaya ma wani labari dangane da ita.
Babu wani abu da na sani wanda ke kanki baki sani ba. Ina mai jan hankalinki da ya kasance mai ɗaukar ƙaddara, ko mai kyau ko mara kyau, a matsayinki na musulma.
Eh, abin da na sani shine a daren Hajiya ta fito cikin fusata, ta yi mun umarni da na buɗe mata gate, ta ɗauki mota ta fita.
Bayan nan me ya faru?
Bayan ta fita ne, ɗan wani lokaci sai Alhaji ya zo ya min faɗa akan me na buɗe masa ƙofa, na ba ta ƙofa, na ba ta dama ta fita. Bayan wani lokaci sai Alhaji shi ma ya fito ya ɗauki motarsa ya ce in buɗe masa ƙofa, ya bi bayanta. Bayan ya fita kamar da awa ɗaya sai ga shi ya dawo da wata mace a cikin motarsa, suka fito suka shiga cikin gida tare, na mayar da ƙofa na rufe. Bayan wani ɗan lokaci sai ga Hajiya ta dawo tare da 'yan sanda, wato ma'aikata, suka nemi shaidata, na tabbatar musu da cewa tabbas eh, matar gidan ce.
Bayan nan me ya faru?
Ban san wani abu da ya faru ba bayan nan, sai da gari ya waye sai na ga 'yan sanda sun dawo sun ban dama in buɗe ƙofa. Iya abin da na sani kenan.
Ya mai shari'a, wannan ya tabbatar da cewa Habib ya shiga cikin gidan da Yohanasu.
Bayan Habib ya shigo da mace cikin gidan, ka ga lokacin da ya kashe ta?
Wa? Ni? Allah ya kiyaye na ga kisa da idona. Wallahi ban gani. Ni shiga cikin gidan kawai na gani, daga nan ba abin da na sani.
Za ka iya tafiya, mun gode.
Ƙaddara ashe ta riga fata.
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta ba da dama a gabatar da mahaifin Yohanasu.
Wata rana da daddare.
Mahaifin Yohanasu.
Wata rana da daddare. Wata rana.
Ko za ka gabatar da kotu wane ne kai?
Sunana Ma Dauda, kuma ni ne mahaifin Yohanasu.
Ka yi shiru, sai kallo na kake yi kamar baka saba gani na ba.
To ke ma ba kallo na yake ba kuma kin yi shiru baki magana ba.
Ka san idan ina tare da kai, duk wani farin ciki da annashuwa yana tare da ni. Ji nake yi bani da wata damuwa ta komai.
Allah?
Allah.
Ni ma haka.
Allah dai ya sa mu kasance cikin farin ciki a lokacin da muka yi aure. Farin cikinmu ya ɗore.
To Allah ya amsa. Amma fa sai mun ci gaba da addu'a har zuwa lokacin da Allah zai amsa. Baba kuma shi ma ya amince da auren mu.
Kai Audu.
Baka da mu.
Ke tashi tashi. Ke shige ciki. Shige ciki. Nan me za ka gaida ni? Audu, ba na gaya ma ba kai ba yarinyar nan ba? Na ce ma karka kuma zuwa ƙofar gidan na ba. To billahi azim in gaya maka, duk sannan sake ganin ka a wannan ƙofar gidan na, sai na ɗauki mataki mai zafi a kanka.
Allah ka yi haƙuri, baba.
Ya mushi. Kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kuma billahi azim duk sannan sake ganin ka a wannan ƙofar gidan nawa, za ka ga matakin da zan ɗauka a kanka. Har yaushe kana nema ka lalata min yarinya, ka bushe mata kunne? Kan sake ganin ka a nan, ka ji na gaya ma ko? Fita kaman waje. Za ka je ko ba za ka je ba?
Yanzu ya hana su ki zauna ki ta zidda hawayenki fi sabilillahi. Ba za ki daina wannan koke-koken ba kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ya kamata da ki ringa ɗaukar shawara, ki sawa zuciyarki da salama.
Wallahi Umma, mun shaƙu da Nura, kuma Nura nake so. Wallahi in ba Nura ba, ba zan taɓa iya rayuwar aure da wani ba.
To tunda babanki ya ce baya son Nuran nan kam, ki haƙura mana ki bi umarni. Ha?
Wallahi Umma, idan aka raba ni da Nura, ji nake kamar an raba ni da rayuwata.
Ki daina kukan nan, ki yi biyayya ga mahaifinki, ko hakan zai sa ki samu albarka a rayuwa.
Wallahi Umma, idan ba Nura, wallahi zan iya rasa rayuwata.
Wa iyazu billahi, ki daina faɗan irin wayannan kalmomin. Haba dan Allah. To, ikon Allah, wani kwanciya faɗi. To, Allah shi ya san yadda zai da wannan al'amari. Malam ya turji, ya kafe, ya ce sai yadda yake so haka za a yi. Shi kenan, ina bar wa Allah zaɓi.
Salamu alaikum. Alhaji Allah. Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya San da zuwa.
Ya ƙoƙari. To Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu Lafiya kalau.
An zo lafiya? To masha Allah, ya hanya?
Alhamdulillah.
Madalla. Ai ina ciki ina cin abinci.
Na'am.
Na kai loma baki na kawai sai na ji hom din motarka. Sai ya ce to ina ganin cewa Alhaji ne ya zo.
To ai da bai kamata ba, da ya kamata ka tsaya ka kammala, ni sai in jira ka.
Alhaji, ai Alhaji ba wata matsala. In dai ka riga ka zo, ai na ƙoshi Alhaji.
To shi kenan. Daman ni abin da ya kawo ni ba wani abu ba ne.
Na'am.
Illa maganar jaddada neman auren Yohanasu da nake yi, shi ya kawo ni.
To ai Alhaji ba ji. An riga an kammala komai. Ai Yohanasu insha Allah sai dai kai.
Na'am.
Eh, kuma na yi mata magana, ta ce ta gamsu, ta aji, ta yadda da kai. Eh, ba wani abu.
To ga wannan abu a aje a siyo yara. Bismillah. Bismillah. A'a, wannan ai wani abin ne, lokaci ne. Ya Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma.
To ni zan koma.
To a'a, ai baka koma ba Alhaji. Bari in shiga ciki in turo ma ita ku dan gaisa.
A to shi.
Eh.
To madalla,
Eh, to Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Allah ya jagora. Madalla.
Yohanasu!
Na'am baba.
Haba malam. Lafiya tun daga waje kake kwala mata kira?
Eh, ina yake?
Gani.
Ke maza ki fita, Alai Dauda yana jiran ki. Yana na a jikin motarsa yana jiran ki, kuma ke masa kalma mai daɗi ta farin ciki ta annashuwa.
Kin ji abin da ga miki? Maza! Ba za ki fita ba? Ke kuma wallahi idan na ji kin gaya mai magana mara daɗi, ranki zai ɓaci. Kin ji abin da na gaya miki?
Yawa malam, dama ina so in yi wata magana da kai akan yaran nan. Wannan garfa garfan fa da kake so ka yi ba fa zai yiwu ba. Saboda yaran nan sun riga sun shaku, raba su ta ƙarfi fa akwai bacin rai a jiki, akwai tashin hankali. Kada ka soma.
Abu a hankali, an riga an gama shi. Na riga na baiwa Alhaji Barau yarinya kuma ta bayu, kawai ɗaurin aure ake buƙata a ɗaura ba ta da wani abu ba.
A yi mutum sai dogon kwaɗayi da dogon buri ga wanda take so.
Ni na nema kai na mafita kuma tare da ke gaba ɗaya. Saboda wannan shine mafitanmu. Mutum ne wanne ya zama to cewa mai hali, mai arziki, wanda za mu ci arzikin nan mu bar shi a wurin da yake. Yarinya ta huta, mu ma mu huta. Wannan yaron mai ci har shi ma zai bamu.
To gani ne dai ai kuɗin nan a duniya aka same su, shi ka san wa zai zama gobe?
Arziki na Allah ne, amma ga wani Allah ya ba mun gani wanda za mu ci mu huta, ita ma ta huta, kuma sannan ya kula da mu, ya kula da lafiya, mai kula da komai namu. Amma kawai wancan wanda ba yadda ya tsinana me ya ci, wanda kuma har ma ya baiwa wani, me yake da shi?
Kwaɗayi dai mabuɗin wahala in ji Hausawa. Ni abin da nake gudu kar ka jefa min rayuwar ya cikin garari, tunda ni ita kadai gare ni, ita kadai Allah ya bani. Yau ka jefa min ita a tsaka mai wuya. Arziki ba lalle ne ya maka sutura ba nan gaba a gare ka, tunda ba naka ba ne, nashi ne. Kuma wallahi zaka iya bashi shi kana ganin mai arzikin ne ya da ya karya maka lago, ya bata maka rayuwar ya, ya ma karamar bazawara.
Dan Allah, ina roƙon wata alfarma a gare ka.
Wace alfarma yake nema?
Dan Allah, ina roƙonka ka janye ƙudurinka na aure na, domin akwai wanda nake so, wanda ne tanadin gina rayuwata da shi. Kake ƙoƙarin rusa min tanadina.
Wai wannan yaron ke gani ke tarwa kafa a kansa. Duk garin nan babu mai kuɗi kamata. Ke ba abin alfaharinki ba ne a ce kina auren Alhaji Barau.
Ba kuɗinka nake so ba. Ina so ka sani kwanciyar hankali da nutsuwa ita nake buƙata. Ka sani idan na aure ka, kuɗinka ba zai iya bani waɗannan abubuwan da nake so ba, illa baƙin ciki da damuwa. Don Allah ina roƙonka ka yi haƙuri, ka rabu da ni, ba na son ka.
Zuciyata tana matuƙar ƙaunarki. Ina miki san da ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ni kuma wallahi ba na son ka, na tsane ka. Sunan ka ma idan na ji nake yi kamar in mutu dan baƙin ciki, ba na son ka. Kuma idan ka aure ni, tabbas gangar jikina za ka aura. Babu ruhi, babu soyayya.
Ni wallahi ba abin da zai hana ni aure ki. Kuma ki sani ba wanda ya isa ya aure ki in ba ni ba.
Wallahi ni kuma ba zan iya auren ka ba. Da na aure ka gwara in mutu in rasa rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya rasu! Ya rasu! Sannu! Ya rasu! Sannu! Sannu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannu! Sannu! Bari na samu.
Wata rana da daddare zuciya ta yi makuwa. Wata rana da daddare na yi aikin da na sani. Shi yasa ko a rayuwa an fi so kai gaskiya.
Kar ka kauce komai wuya.